Kwana da yawa, Anta Aisha.
Lafiya ƙalau.
Ya jin daɗi?
Lafiya lau. Ke ce a gidan da sassafe haka?
Ai ke na zo miki da labari ne da ɗumi-ɗumin shi.
To, ai ko ban isha.
Wai ko kin san labarin cewa wannan mutumin da yake neman ki, wannan saurayin naki? Ko kina da labarin cewa matar shi ce ta hana ya aure ki?
Kamar ya?
Wallahi ita ce ta hana ya aure ki.
Haba. Ko na ji biri ya kama da mutum.
Ni ma ɗin yanzu yanzun nan na je wajen wata ƙawata ta fesa min, na ko ce bari in zo in fesa ma Anta Aisha. Ta ji wannan labari da ɗumi-ɗumin shi. Wannan mata ita ce ta hana shi fa ya aure ki.
Lallai. Na ji daɗin zuwan ki, Zainab. Na yi farin ciki, dama naka shi ke taimakon ka. Gaskiya na da ɗan uwa ɗan uwa ne.
Ai ke fa ba ma fa wannan ba. Ya daɗe yana neman aure, wannan matar tashi ita take danƙwashe shi yake fasa auren. Don haka ina mai baki shawara ki fa tashi tsaye. Sai kin tashi tsaye za ki samu abin da kike nema. Ki miƙe tsaye ki zabura. Yana fa son ki sosai. Ƴan uwan shi suna yaban ki kuma sun tabbatar min da cewa yana son ki. Wannan matsala daga wajen matarsa ne. Ita ce take hana shi.
In tashi in dage damtse domin mu samu mafita daga ni har ita. Don wannan matsala ce fa.
Babba ma kuwa. Babba, amma in kika tashi tsaye ba za ta zama matsala ba.
Wannan haka yake. Biri ya kama da mutum. Kin gama ko? Tsaban wannan labarin naki ya rikitar da ni, ko ruwa ba ban kawo miki ba. Bari in tashi in kawo miki ruwa.
Ai ko kamar kin san ƙishi nake ji. Ɗebo min in sha.
Ai ko yanzu kuwa. Kin ga.
Kin fito?
Na fito. Ga ruwa.
Ai na ji ƙishi. Ai na sha ƙishi.
Ai tsaban wannan maganan ya sa.
Assalamu alaikum salam. Wace ce? Ki shigo mana.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Yauwa, ina wuni?
An wuni lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gajiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
An zo lafiya.
Lafiya lau.
Ni dai fa ban gane ki ba.
Baƙuwa ce ni.
Daga ina?
Daga nan ne sama.
Allah sarki.
Baiwar Allah, ina so dama in tambaye ki wani abu.
Allah sa na sani.
Yaranki nawa?
Yara na uku.
Kuma akwai mace a ciki?
Akwai mace yanzu wanda take taron nan ma mace ne, Amira ne, ta yi wasa da ruwa wallahi.
Sai baiwar Allah, yanzu kamar wannan 'ya mace taki, a ce ta girma ta kai matsayin aure, in bata samu mijin aure ba ya zaki?
To, me ya kawo wannan maganan kuma?
Ki daure ki bani amsa.
Ba daɗi zan ji.
Ni ɗin, ni ce budurwar mijinki, Baban Ali.
Ban fahimci zancen ki ba.
Kamar yadda kika ji, kamar yadda kika ji.
To bari in gaya miki baiwar Allah. Shi ma wannan gidan ba gidan shi ba ne, gidana ne. Ni nake da iko da gidan, ni nake da iko da komai sai yanda na yi. Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta sai yanda na yi a gidan nan. Shi ya baki ƙofan ki shigo min gida?
Ni ba fitina ta kawo ni ba. Na zo ne in same ki a matsayinki na 'ya mace. Domin ko da wani zai zo ya kawo miki wani tsegumi a kaina, ki zo in tabbatar miki da cewa ba haka ba ne, domin mu samu maslaha tsakanina da ke.
Kuma auren nan ni ko ke ba mu isa mu hana ba in Allah ya hukunta.
Eh?
Haka in Allah bai yi ba, ni ko ke ba mu isa mu sa ya yiwu ba.
Ke tashi ki fita ki bar min gida. Ko sai na nemo abin duka na make ki a nan gurin. To bari in gaya miki, in baki daina shigo min cikin gida ba sai na wulaƙanta ki.
Mama Amira, babu wani bawa da ya isa ya wulaƙanta bawa face Allah ya yi.
Haka ma kika ce? To fita. Fita tun da ba gidanki ba ne, ki fita ki bar min gida.
Na bar ki lafiya.
Can ta matse miki, har da wani ma wai za a warware. Ni za ki shigo min cikin gida har kike min wani ma wata ma wai.
Assalamu alaikum. Mama Amira. Ina yake ne? Ki zo, Allah ya yi yau dai ga ɗinkin ki. Yau tela ya cika alƙawari na an so. Mama Amira. A'a, ikon Allah. Kai, bismillah Rahman tun dai da yin wannan ko gaskiya bari in duba in ga nan ko an abun nan. Samun abun nan. A'a, ikon Allah. To ai kula ma ba komai.
Wacce ka turo gidan nan, me yasa baka turo ta ta zo ta girka maka abincin ba?
Lafiya yake kuwa?
Kalau.
Wace ce to? Ya azancin wacce na turo? Me yake damun ki ne? Akwai wata wanda ya kamata ta girka abu da zan ci ne baya da ke?
Wai ke har ma raina ma hankali za ka yi.
Raina hankali kamar yaya?
Wacce ka turo, shashashan yarinya nan da ka turo din, me yasa baka turo ta ta maka girkin ba?
Wace ce wannan?
An ki a maka girkin sai ka je ka sa ta ta ma girkin.
Wai wace ce? Kina magana, kina ta magana akan abin da ni ban ma sani ba.
Har kana nufin ka ce baka sani ba kenan.
To wace ce?
Budurwarka da ka turo.
Budurwata?
Eh.
Na turo ta wurinki?
Kwarai kuwa. Ta ce kai ka turo ta.
Na ce mata me to?
Har da zuwa wai tana mun wani wa'azin ye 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 wayan Allah ya to in Allah ya ba za a yi auren nan ba sai dai bana gidan nan.
To ki baki bukatan wa'azin ne?
Okay.
In mata miki wa'azin laifi tai?
Ta isa mata mun wa'azi wannan?
Yanzu zuwan ta shi yana shi yasa kika ƙi yin ibada, ai girki ki girka ba abin da zan ci ibada ne. Amma saboda ta zo gidan yasa kika kin yadda ki shiga jahannama kanta.
Ba zan girka ba, ta girka maka Ta girka maka ita din.
Kin san me yake faɗa kuwa? Ke me yasa da hanyar tattalin zaman lafiya ke baki abinta ne?
Ni ba na san abin da faɗa. Ba na neman zaman lafiya.
A
A yi abin da za a yi, aure ne ba za ka yi ba. Sai dai in ba na raye. Watin ka koma lumbu-lumbu kana nan kana taɗi sai ka zo ka nuna min kai ka fasa aure. To a yi mu gani. Ba ka isa ka yi aure ba ina gidan nan.
To ko za a yi. Tunda dai abin naki haka ne da ina tunanin abin naki akwai mutunci a ciki, ana binki a cikin lalama.
Namiji kenan, namiji ba ɗan goyo da zani ba ko an sa majanyi sai ya zame.
To amma tunda abin naki haka ne yanzu da abin da na sani daban abin da ban sani ba.
A nan ka nuna min kai wai ka haƙura da aure. Amma nan ka fita kana taɗi har da turo min ita har gida.
To na ji.
Wata in ma akwai abin da zan yi in yi ko to za ka gani.
Da tunda na ga abin naki ba mutunci da na bari, amma tunda ke ba ki tattalin harkar zaman lafiya, to yanzu ba gudu ba za da baya, kuma sai ma na yi, tunda ke ba ki bukatan a zauna lafiya kuma ba ki bin hanyar mutunci ko?
Baka isa ka yi aure ina gidan nan ba.
To za ki gani ai.
Za ka gani kai dai.
Za a ga mai gidan tsakanin da ke.
Ka ƙara turo ta ka zo gidan nan ta tako gidan nan ta gani.
Shigowa ma za ta yi a matsayin matar mai gidan.
Har haka ma kake faɗa.
Ƙwarai ma kuwa.
To ta shigo mu gani.
Ai kuwa za ta shigo.
Ha.
Ko kin so ko kin ki, tunda dai abin naki ba mutunci a ciki.
Na ce ma ta shigo gidan nan, za ta taka da kafanta ta shigo ko da aurenka ko?
Da dai na
A matsayin matanka ko?
Insha Allah. Ƙwarai ma kuwa.
Ni kuma ba za mu yi masanyan girki da ita ba insha Allah sai na babbake ta a gidan nan. Ƙona ta kurmus zan yi.
Ki babbake ta?
To sai me na ƙona ta?
Ke kin san hukuncin kisan kai kuwa?
Kai ma sai in ƙona ka kurmus kowa ya rasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi, lallai abin naki azimun ne.
Baka yadda ba da kenan.
Ki ƙona ta, ki ƙona ni.
Ƙwarai kuwa.
A to bari a bar miki gidan.
Kowa ya rasa. In je in yi zawarci na in yi aure.
Kana ji ɗan gari?
Ina jin ka Alhaji.
Wani abu ke faruwa, ni dai ina son ƙara aure. To kuma amma abin haka nan kawai ni dai mafarki ne me sai nake jin abin kama akwai matsala. Kuma na riga na shiga sosai a can inda na gidan da nake neman auren nan. Saboda mun daɗe da yarinyar nan mun fahimci junanmu. Ba wai na ce kuma tana da wani matsala ba ne, a'a. Haka nan dai kawai na ga ina da ra'ayin ƙara saboda in yi wa Allah godiya tunda Allah ya ni'imta ni.
Hakan.
To amma yanzu me shawaranka? Saboda ni dai kaga ina gaya maka abin da ke zuciya na ne.
Alhaji, duka mutum da ya gani ko ruwa ne zaka shiga, don ka fara ganin ruwa ya zo maka wuya, ka tabbatar don ka shiga zaka mutu. Ko ba haka ba?
Haka.
Don ka yi da baya da baya da baya ka fita, lada zaka samu. Amma duka magana aure a don ka fara mafarki kana gani akwai matsala. Kuma dama na son gaya maka, ka ga lokaci da ka yi magana aikinka, da na yi bincike sai na ga akwai wani abu da zai zama maka damuwa. To kuma na gani magana auren. Tun da gashi kana zuciyanka ya zama maka damuwa.
To amma yanzu ni fa ina son yarinyar nan.
To, Alhaji, magana kana so daban, magana abin da zai zama maka alheri daban, abin da zai zama maka tashi hankali daban.
To ai ba na son zama mai magana biyu ne. Shi abin akwai matsala, ana iya neman maganin matsala.
Haka ne.
Kaga dai iyayen yarinyar nan suna ganin mutunci na da kima, kuma yarinyar nan ta ɗauke ni ta kori dukkan samarinta saboda ni. Kuma yanzu a zo a ce lokaci guda ɗan gwari in ce kawai na rabu da yarinyar nan, baka ganin ni ma ina iya fuskantar wata jarabta?
Za a iya ce kai mutum banza ne, amma akwai Hausa da Hausawa da suna yi wuna wanda suna yau da kare a farauta nan. Ana ce gudun da ba za a je ba, kwanciya ya fi shi.
Kwanciya ya fi shi. Wannan kuma gaskiya.
Alhaji, Hausa na yi Hausa wanda idan ka duba wani lokaci za ka gani ko ka bi littafi ma za ka gani haka ne.
To yanzu a nan na ji shawaranka. Kaga dai kamar yadda kake magana, ka ce kwanakin baya kun yi bincike a wurin aiki na akwai wasu matsaloli, ga yadda za a yi a magance matsala. To shi wannan bayan za a yi shi a magance matsala?
To zan bincika, Alhaji. Yanzu ma ka tashe ni man je gida.
To shi ne kawai.
Zan je in bincika in gani.
Ka bincika, ni
Idan akwai wani abu ba damuwa to a yi.
Yawwa, ni maganan ka ce a bari kwata-kwata ne ba na so. Na fi so dai kai bincike me matsalan wanda za a warware matsalan kawai shine.
Amma in ya kama na bari ma Alhaji, zama lafiya ya fi zama sarki.
Ka ajiye maganan na bari, ni na fi son ka ce dai za a samu ka bincika matsala kawai.
A samu mafita ko da za a rasa rai.
A'a, ban da rasa rai kuma.